Akwai cin amana dangane da 'yancin bayanan haraji da cin mutuncin ƙasa da gwamnatin Tinubu. 'Yan Najeriya, ku saurare ni da kyau. Duk wata gwamnati da ta kasa kare ƙasarta, ta kasa kare zaɓen jama'a, sannan ta kasa kare kuɗin al'umma, amma sai ta yanke shawarar miƙawa Faransa bayanan jama'arta, to wannan gwamnati ta riga ta kauce hanya. Ina so ku fahimta sosai, wannan ba taimakon fasaha ba ne, wannan kuma ba gina ƙwarewa ba ne, wannan miƙa wuya ne. Faransa ba ta da buƙatar izinin Najeriya domin ba da shawara, amma Faransa ba ta da ikon ɗora hannayenta a kan jijiyar kuɗin al'ummar Najeriya. Wace ƙasa ce ɗan ƙasa mai kishin ƙasa zai zuba dala biliyan 20 ya gina katafaren matatan mai, amma hukumomin gwamnati su buɗe ƙofofi domin shigo da mai daga ƙasar waje domin su rusa wannan na farko? Wace ƙasa ce za ta karɓi bashin kuɗi da sunan kasafi ta ƙi aiwatar da shi, sannan ta sake neman bashi? Kuma yanzu wace ƙasa ce za ta miƙa bayanan haraji baki ɗaya, mafi ƙarfi, mafi hatsari, mafi mahimmancin makamin tattalin arziki, ga wata ƙasa ta waje, wai kuma ma Faransa? Idan ka miƙa bayananka, to ai ka miƙa makomarka, domin bayanai ba lambobi ba ne kawai, bayanai iko ne. Bayanai ne ke yanke wa za a takurawa, wa za a bari, wa za a hukunta, wa za a tsare. 'Yan Najeriya, dole mu tambaya fa, wa ya amince da wannan? A ƙarƙashin wace doka, da wani kariya, kuma don amfanin wa? Muna da ƙwararrun 'yan Najeriya, muna da manyan kamfanonin fasahar kuɗi na gida kamar su Flutterwave ɗin nan da Paystack da Interswitch da NIBSS. Saboda haka wannan ba matsalar rashin iya aiki ba ne, wannan zaɓi ne. Kuma tarihi ya koya mana darasi mai raɗaɗi. Duk lokacin da Afirka ta miƙa bayananta, sai ta miƙa zaɓenta da ƙuri'unta, sannan kuma ta miƙa kuɗaɗenta da arzikinta, sannan ta miƙa tsaronta. Mun gani a Congo, mun gani a Niger, mun gani a Burkina Faso, mun gani a Guinea. Yau waɗannan ƙasashe suna ƙoƙarin kuɓuta. Najeriya kuwa da gudu ne take shiga cikin wannan sarƙoƙin tura mulkin mallaka a halin yanzu, kuma muna ji muna gani, kuma da saninta. Sai ka ce wahalar da ke ake bai wa talakawa bai isa ba. To bari in faɗa a hankali domin kada wani ya ce bai fahimta ba kuma bai gane ba. Babu wata gwamnati mai kishin ƙasa da za ta miƙa bayanan kuɗin al'ummarta ga wata ƙasa. Babu. Wannan ba gyara ba ne, wannan ba haɗin gwiwa ba ne, wannan cin amanar 'yancin ƙasa ne. Mu jama'a dole mu ce a wallafa wannan yarjejeniya da aka kulla da Faransa, a kare bayananmu, kuma a gina tsarin Najeriya da hannun 'yan ƙasa 'yan Najeriya, domin duk wata gwamnati da ta sayar da 'yancin ƙasa don sauƙi, to ta riga ta yanke shawarar ba za ta tsaya tare da jama'ar ta ba. Dole Najeriya ta farka, domin idan bayananka sun tafi, to 'yancinka ma fa shine ya gaba. A cikin comment ina so kowa rubuta #TinubuMustGo.